Yana daga cikin abin burgewan musulunci shine tsare-tsaren da musulunci ya zo da shi. Matuƙar ba a sha ruwan tsuntsaye kai wa musulunci ba, ba taka haye kai wa musulunci ba, ka fahimci musulunci bisa tsarin da Allah ya shar'anta addinin, wallahi dole musulunci ya baka sha'awa. Addinin musulunci Allah ya shar'anta shi ne domin tabbatar da amincin bayi a duniyarsu da lahirarsu. Duk inda wani mai fafutuka zai tashi ya yi fafutuka, duk inda wani ɗan gwagwarmaya zai tashi ya yi gwagwarmaya akan kowane irin alkhairi, wallahi sai ka samu wani tsari ne da musulunci ya zo da shi yake tabbatar da shi da samuwarsa ga bayin Allah. Yana daga cikin abin sha'awa da addinin musulunci ke da shi shine yadda musulunci ya zo ne domin tabbatar da maslaha, tabbatar da aminci a rayuwar bayi kuma duniyarsu da lahirarsu. Duniyarsu da lahirarsu. Akwai waɗansu hukunce-hukunce da ake ce musu ad-daruriyatul khams. Tsari wa mutane addininsu. Mutum ba zai taɓa rayuwa ba addini ba, face rayuwarsa ba za ta bambanta da na dabba ba. Idan rayuwar mutum ba addini a cikinta, ka tsaya ka kalli rayuwarsa, ba za ka taɓa bambance ta da rayuwar da dabbobi suke yi ba. Wurare da yawa sai ka ji Allah yana cewa am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce rayuwarsu kamar dabbobi take, ba ta da bambanci da dabba. Addini shine yake zuwa wa ɗan adam da tsari da zai fayyace mishi tafarki da zai yi rayuwa irin na mutane masu hankali wadda za su yi nasara a rayuwar duniya kuma da lahirarsu. Addinin musulunci ya zo da tsare jinanin mutane, kar a taɓa wani, kar a zub da jinin wani, kar a zalunci wani, kar a cuci wani. Addinin musulunci ya zo da hukunci mai tsauri akan harkar shaye-shaye, domin matuƙar al'umma da su yi ta'amuli da shaye-shaye to ba za ta taɓa zama al'umma mai alkhairi ba. Wannan duka duniya sun yadda, tunda galibi hukuncin kisa suke yi wa masu irin waɗannan ta'amuli ɗin. Addinin musulunci ya zo ya samar da aminci wa mutane akan dukiyarsu. Hibzul mal. Addinin musulunci daga cikin manyan manufofinsa shine samar da aminci ma kowa akan mutuncinsa. Hibzuddin, tsare addini. Hibzun nafs, tsare rai. Hibzul akal, tsare hankulan mutane. Hibzul mal, tsare dukiyar mutane. Hibzul ird awil nasab, tsare nasaba ko mutuncin mutane. Inda za a ce kai wannan addinin musuluncin kun meye manufarsa da shar'anta shi, in ka ambaci waɗannan abubuwa biyar kaci. Ashe idan abu ya shafi addini, dole malamai su tashi su yi magana akai.
Idan abu ya shafi zub da jini, domin na daga cikin larurar da ya sa aka shar'anta addini tsare jina ne, ashe dole malamai su yi magana a kai.
Na'am.
Idan abu ya shafi dukiyar mutane, talafarta, satarta, dole malamai su tashi su yi magana. Idan abu ya shafi mutuncin mutane, idan abu ya shafi hankalin mutane, domin waɗannan su ne manyan manufofi da musulunci ya zo domin ya tabbatar da su. Ashe ba in ana magana akan addini ne kawai malami zai sa baki ba, zai saka baki cikin dukkan manufofi da addini ya zo ya tabbatar da su. Waɗannan ababa guda biyar, Alhaji Isa, idan ka lura da dukkan haddi da ake a musulunci akan waɗannan ababen, in ka ji an ce a kashe mutum, za ka samu ya kashe wani ne. Ashe dokar ta zo ne don tsare rayuka. In ka ji an ce a mai bulala ko ya sha giya ko ya yi ƙazafi ma wani, in an ce a yanke hannu ko ya saci dukiyar wani, in an ce a kashe ko ya yi ridda wajen wasa da addini ko zagin Allah ko annabi ko addini, duka in ka duba haddodin da ake faɗa da su, da ka samu sun zo ne don zaunar da mutane lafiya. To idan waɗannan larurori da muka ambata, larura ne, ɗan adam ba zai rayu ya samu aminci ba a duniyarsa da lahirarsa sai in yana da addini da yake mai jagoranci. Kai kanka yanzu a matsayinka na ustazu, ka san rawar da addini ya taka wajen setinka.
Gaskiya ne.
Idan ba don addini ba, da kai ma yanzu kana cikin shegun gari. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Haka ne. Addini ya zo domin tabbatar da aminci wa rayukan bayin Allah. Addini ya zo domin tabbatar da aminci akan dukiyar mutane. Addini ya zo don tabbatar da aminci a cikin mutuncin mutane. Addini ya zo don tabbatar da aminci a cikin hankulan mutane, ya zam ba 'yan shaye-shaye ba ne, ba 'yan maye ba ne. Wannan addini akwai abin sha'awa a ciki ko babu?
Akwai.
Duk wani wadda zai ce bari ya tashi ya yi fafutuka, to da ka samu cikin waɗannan ababen yake so ya yi fafutuka wa mutane. Ashe musulunci ya gabace shi wajen wannan fafutuka. Ashe inda za a riƙe addini zai iya fafutukan waɗannan ababa wa mutane. Jama'a, mun fahimta? Addini ya tabbatar da su ga mutane. Sannan duk inda ka ji wani hukunci mai tsauri ko ka ji wani haddi mai tsauri, za ka samu ana so a farwa amincin mutane ne ya sa musulunci ya tsaurara haddi ko ya tsaurara hukunci akan waɗannan ababa da muka ambata.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.